Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel nan mai albarka, Usain Alkhairi Tech. A wannan bidiyo za mu yi bayani akan HTML input. HTML input ma'ana wasu input ne ake amfani da su domin a yi collecting ɗin wasu information daga user. Ma'ana idan kana haɗa website, ta yiwu idan website ɗin irin wanda ake rijista ne, akwai form. To form ɗin nan za ka yi amfani da HTML input ne domin ka ƙirƙire shi. Misali, idan za ka ƙirƙiri form, za ka buƙaci suna, za ka iya buƙatar email da numban waya da dai sauransu. Duk wanda yake buƙatar ya san yadda ake sarrafa form ɗin da nau'ikan input daban-daban, wannan bidiyo nashi ne. Da haka zan ce wannan bidiyo naku ne. Yanzu za mu fara da input text, ma'ana za mu fara da HTML input ɗinmu wanda ake kiransa da text, wanda zai ba da dama a yi rubutu a cikinsa. Rubutun text, ba namba ba, ba email ba, ba phone number ba, text. Da haka yanzu bari mu fara. Mu shiga cikin bidiyon. Idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel nan, kar ka manta ka danna mana alamar like akan wannan bidiyo. Idan baka yi subscribe ba, ka yi subscribe na wannan channel domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mu shiga cikin bidiyon. Input, to mun rubuta input. To input type ɗin input ɗin namu shine text, kamar yadda na faɗa muku, gashi nan mun rubuta text. Sai kuma wannan placeholder ɗin. Shi kuma wannan placeholder ɗin ana amfani da shi like kamar irin ƙarin bayani akan shi input type ɗin. Yanzu zan rubuta enter your name, enter your name. To yanzu na kira wannan input namu a matsayin enter your name, ma'ana ka sanya sunanka. Idan ka tashi sanya sunanka, da me za ka yi amfani? Da text za ka yi amfani. Don haka za ka yi amfani da wannan input type ɗin namu na text. Da haka yanzu bari in koma cikin wannan ɗinmu. Don na yi refresh kamar haka, za ku gani a rubuta enter your name, enter your name. Sai in rubuta sunana a nan gurin, Sainul Kairi Tech. Ta wannan hanya za ka yi amfani domin ka ƙirƙiri wa user, ma'ana wanda yake amfani da application ɗinka ko website ɗinka, inda zai sanya sunansa. Idan kana so ka ƙirƙirar masa kuma inda zai sanya email ɗinsa, za ka yi amfani da input type na HTML wanda za mu yi yanzu na biyu kenan. Sai ka yi amfani da email, kamar kana so ka ƙirƙira masa inda zai sanya email ɗinsa. Don haka yanzu na sa email. Muna da input type text, muna da wani input type ɗin mai suna email. A nan placeholder ɗin, kamar yadda na faɗa muku, ƙarin bayani yake yi a jiki. Za ga an rubuta enter your email, enter your email address. To amma wannan placeholder ɗin, kamar yadda nake faɗa muku, ƙarin bayani ne, bai zama dole sai ka sanya shi ba, bai zama dole sai ka sanya shi ba. Kawai dai za ku ga a cikin website ana sawa sosai kuma yana da matuƙar muhimmanci. Gashi nan, enter your email, ma'ana nan zan rubuta sunan email ɗina. Sai ya rubuta husainulkairi@gmail.com, @gmail.com. Yanzu na ƙirƙiri input type na email, na ba wa user da yake amfani da website ɗina daman ya sa email ɗinsa a form ɗin da na buƙaci ya sa. Don haka yanzu akwai input type wanda za mu ƙara yin amfani da shi, ana ce masa password input. Password input, ya ake amfani da wannan password input ɗin kuma ya ake sanya shi? Za ka bi the same way, za ka bi the same way wajen sa shi. Duk input type ɗin duk iri ɗaya ne yadda ake sanya su, kawai sunansu ne ya bambanta. Don haka yanzu wannan na test na password ne. Sunan input type ɗin password, password. Don haka input type ɗinmu zai kasance password, password. Gashi na yanzu kamar yadda kuke gani na rubuta password, sai kuma ya rubuta placeholder ɗinsa, ma'ana don ya ƙarin bayani a kai zan rubuta enter your Enter your password, enter your password. Idan na yi refresh na koma haka, za ku ga input ɗin ya ƙaru. Input ɗin namu ya ƙaru. Enter your password, enter your password. A nan ne zan sanya password ɗina. Za ku ga ina rubutawa yana ɓoyuwa, ma'ana yana rufuwa. Kamar yadda idan kana amfani da website, idan kana rubuta password, za ku ga yana rufewa. Duk wannan input ɗin da muka yi, zan shiga wani website ɗinmu na data domin in nuna muku practical yadda aka yi amfani da input ɗin domin aiwatar da wannan feji. Ba tare da ɓata lokaci ba, input ɗin suna da yawa. Don haka za mu ci gaba da rubuta su ne kamar yadda muka fara. Yanzu mun yi amfani da wannan, sai kuma za mu yi amfani da na number. Input type ɗinmu na number. Input type na number. Ina ganin bari dai mu gama rubuta input type ɗin nan, sai mu shiga kowanne mu gwada shi. Type na number. Wannan na number ne. File. Wannan kuma shi na file ne. Ga na color. Suna da yawa gaskiya. Za mu yi amfani da iya waɗannan input ɗin, amma suna da yawa, suna da yawa, sun fi haka. Duk wanda yake buƙata ya min magana a wannan namba domin in sanya masa shi a WhatsApp, ragowar input type ɗin. Amma waɗannan ma sun ishe mu, suna da matuƙar muhimmanci, kuma zan muku bayani a kansu dalla-dalla. Kamar yadda na fara da na text, na yi na email, na yi na password, na number ne kawai ban ba. To don haka yanzu za mu yi amfani da na number da date da checkbox, submit, file, range, color da dai sauransu. Bari mu je domin mu ga na number. Shi na number kun gan shi, idan na yi refresh kamar haka. Idan na yi refresh, ga shi nan, enter your number, enter your number, sanya number ka. To don haka tunda an ce in sa number na, ba zai yiwu in sa text ba. Gashi wannan text ne nake daddannawa ya ƙi yi. To amma fa da yake lamba ce, gashi nan ta fara. E ce kawai take iya yi, E tana iya yi a cikinsu. Amma in dai ba ita ba, ba za ta iya yi ba kawai. Sai in sa number. Saboda me? An ce enter your number. Na rubuta number na, gashi. Don haka sai abu na gaba shine date. Abu na gaba shine date. To don haka yanzu a wannan date ɗin sai mu rubuta enter your date of Birth, date of birth. Date of birth. Mun yi save, sai mu koma mu refresh. Dan muka yi refresh, me kuka gani nan? Kun gani? A nan zan zo in zaɓi, ina ganin waɗannan gaba ɗaya waɗanda muka yi ɗin nan, kowannensu za mu goge shi ne domin ku ƙara ganin su sosai. To mun goge iya waɗanda muka yi. Shi kuma wannan date of birth ɗin shine ba mu ba. Don haka yanzu bari mu refresh mu koma. Idan muka yi refresh ɗinsa, me kuka gani nan? Gashi nan ya kawo kalanda wacce za ka je ka zaɓa tun daga 2000 ɗin da aka haife ka. Tun daga shekarar da aka haife ka za ka iya ɗauko ta nan. Ko ɗan shekara nawa ne ka yi, akwai ta a nan. Za ka je ka ɗauko. Sai kuma nan ka zo ka ɗauki watan da aka haife ka. Sai nan kuma ka zo ka ɗauki rana. To, ta wannan hanya ake amfani da wannan domin sanya wa user ya cike date of birth ɗinsa. Za ka yi amfani da HTML input na date, kawai wannan zai bayyana. To don haka yanzu mun gama da wannan. Abu na gaba da za mu yi shine checkbox. Shine checkbox. To shi kuma wannan amfaninsa, idan muka refresh za ku ga nan na haka na yi tick ya hau. Shi amfaninsa kenan, kawai ka yi tick ɗin abu ya hau. Let's say a cikin wayannan abubuwan na tambaye ka wani daga ciki wanne kake da wannan ɗinsa, to kawai sai ka zaɓi wannan, sai ka yi check box. To amfanin wannan check box ɗin kenan. To bayan wannan check box ɗin, sai kuma muna da submit, muna da submit button. Amma yanzu shi kuma wannan submit ɗin shine, bari na refresh. Dan na refresh, bayan ka sa user ya baka wasu information da kake buƙata, ai za ka yi submit ɗin abin da ka buƙata daga hannunsa. To don haka idan za ka tashi text ɗinka, text input ɗinka, a ma'ana input type ɗinka sai ya kasance submit, shine kamar haka, submit. Bayan wannan sai kuma akwai file. Idan ka yi amfani da input type na file, to shi kuma amfaninsa za ka je ne ka yi selecting ɗin file daga kwamfutanka ko kuma daga wayanka. Idan kana buƙatar user ya sanya maka wani document ɗinsa, irin ko katin ɗan ƙasa, website ɗin irin wanda ake buƙatar a sa katin ɗan ƙasa ne, ko kuma a sa NEPA bill, ko kuma a sa dai wani document wanda za a ɗauko a ɗora shi a wannan website ɗin, to za ka yi amfani da file input domin ka karɓi wannan document ɗin daga hannun user. Da haka yanzu muna danna nan choose file, kai tsaye zai kai mu cikin kwamfuta ɗinmu ne kamar yadda kuka gani ya kai mu nan. Za mu ɗauki abin da za mu ɗauka. To don haka yanzu idan ina buƙata kawai zan yi haka in ɗauki wannan hoton, sai wa mufan, sai in danna submit. Kamar yadda kuke gani gashi nan hoton har ya hau kai. To yanzu da a ce site ɗin namu da muke yi yanzu a live yake, ma'ana yana kan server, to already wannan zai wuce ne kan server kai tsaye. Sai kuma wannan range, input type na range. Shi wannan input type na range ɗin, shi kuma amfaninsa shine, bari na yi wannan, za ka yi zooming ɗin abin, ma'ana kamar dai volume haka yake, za ka ƙara ka rage kamar volume yadda ka san kana jin waƙa ko kana kallo, shi haka yake, range kenan. Bayan range akwai color, akwai color, akwai color. Shi kuma color ɗin yadda yake, shi kuma idan kana buƙatar user ya zaɓi favorite color ɗinsa, kamar in kana buƙatar ya zaɓi favorite color ɗinsa, kawai sai ya danna nan. In ya danna color ɗin nan, za ku ga gashi nan RGB A ya fito, RGB ya fito. A nan user zai zaɓi kalar da ta yi masa. Idan ya zaɓi wannan shi kenan. Idan kuma ya ƙara shiga ya zaɓi, ya canja ra'ayi, ya zaɓi wannan, shi kenan. To ana amfani da input type, several input type suna nan da yawa. Kamar magana a WhatsApp zan sa maka su, idan kana so za ka yi amfani da su kowannensu in ka ɗora. Akwai input type da yawa wanda za ka yi amfani da su a cikin website ɗinka. Don haka Duk wanda yake bukata ka mun magana a WhatsApp, zan tura maka ragowar input types din, saboda sun wuce a yi bidiyo ɗaya da su. Gaskiya suna da tarin yawa ne sosai input type din. Da akwai input type din da ma na manta ban sa ba, shine na sa input type na date, amma ban sa input type na month ba, wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Ma da bidiyo na gaba. Idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel nan, kar ka manta ka danna mana alamar like akan bidiyon nan. Sannan idan baka mana subscribe ba, ka yi subscribe na wannan channel domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora.